Saɓanin yadda aka fuskanci hauhawar farashin kayan abinci kafin wannan lokaci, a halin yanzu an samu sauƙi a jamhuriyar Nijar, musamman a baya-bayan nan, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Wannan lamari dai ya kasance abin farin ciki ga wasu daga cikin 'yan ƙasar, kamar yadda wannan mata ta shaida wa DCL Hausa.
Kaga a da ni nan kaina walla akwai lokacin da na sayi buhun shinkafa jika 17, 17, ɗan 12n wannan jika 17 bakwai. Amma yanzu kaga alhamdulillah, jika 12, jika 10, jika 11. Alhamdulillah. A da tiya hatsi 160, jika da 50, jika da 40. Yanzu kaga dala 100. Babu zancen a ce damana ne ya ƙaru koko da kaka ne, a'a, babu damana babu kaka. Wallahi yanzu kai alhamdulillah, duk wanda ya ce maka ana da matsala farashin abinci, wallahi ya yi ƙarya a Nijar.
Baya ga masu saye, su ma 'yan kasuwar kayan abincin irin su Malam Ali na yabawa da saukar farashin, ko da yake ya ce har yanzu akwai wasu 'yan ƙalubale da suke fuskanta.
Baya-bayan nan 'yan ƙasa sun sa wuya lokacin nan taimaka ya ɗan ɓace mai mutanen mai. Yanzu alhamdulillah da ya sauka, mu muna murna. Sama kasuwanni komi ya yi ɗan dama, sai dai kiran da gare mu wajen sakuna. A lalle ko da ya yi sauƙi, alhamdulillah, talkawa da mutum ya bubuga yana samu kuɗin sai ɗan 25 kikinsa mai wajen 25 kilo. Wata rana ba a samu 25, sai a samu wasu 24, wasu 23. Kuma halla sakuna manya ma wanda suke hitowa daji su zo 100 kilo, ana nema a ce an samu 40 mesure, sai wasu a samu wasu 35, wasu 34, 37, tunda masu saye su awo ma mutum kana ya ka tai ka sai sako, kana zato da ka sai da kwano 100 100 ko wani abu, ka samu wata 20 mil a ce mankan duk cikin faɗuwa ne zai zo.
A matsayinsa na masanin tattalin arziki, Malam Soli Abdullahi na ganin cewa matakin da gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ɗauka a baya-bayan nan na inganta ɓangaren noma na taka rawa a gani a lamarin na saukar farashin kayan abinci cikin ƙasar a daidai wannan lokaci.
Da taimakon Allah kuma da tsinkayen su magabata wanda suka zo, sai aka zanki zuba kuɗi cikin fannin noma, musamman noman rani. Duk karkarar nan namu, jihohin nan namu guda takwas, babu inda ba a sa kuɗi ba ga talakawa kan sayan iri, kan sayan takin zamani, kan gina rijiyoyi ko kuma abin da ake cema forage forage saboda jawo ruwa, kan gyara madatsan ruwa da aka yi. Dukkan abu da yawa ne, da kuma sa ma 'yan ƙasa aƙida na su shuka abin da za su ci. Wannan ya sa talakawa sun ƙara ƙarfafa ayyukansu da tunaninsu kuma da jan damtse na yin noman rani. A yau dukkan faraska jihohin Nijar ana suna yin shinkawa. Kuma akwai wata siyasa ko kuma wasu matakai da aka ɗauka na hana fidda abincinmu ƙasashen waje magewayanmu. To wannan shi ma ya ba da wato halin sa abinci ya yauta a cikin Nijar. Sai zamanto yau dukkan farashi da ka sani na kowane irin nau'i na abinci ya faɗi, kuma akwai shi bisa kasuwa.
Rahotanni dai sun tabbatar da cewa al'umma na jin daɗi da irin wannan sassaucin abinci, musamman a sabuwar shekarar nan ta 2026, tare kuma da fatan ganin an samu sauƙi a sauran kayan masarufi na amfanin yau da kullum. DW Hausa, Yakubu Umar Megzawa.
To wannan kenan. Masu sauraro, rahotanni daga DCL Hausa daga jamhuriyar Nijar kan abin da ya shafi kayan abinci. Inda a batun cimaka dai a yanzu haka sai dai hamdala da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komai, mahaliccin ni da kai, mahaliccin wannan gwamnati mai albarka ta CNSP ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani, wanda suke yunƙuri da ƙoƙarin ganin jamhuriyar Nijar ta fita daga dukkan wani mawuyacin hali da 'yan demokuraɗiyya suka ɗora ta aka yi. A yanzu haka dai batun cimaka a jamhuriyar Nijar, farashi ya sauka, farashi ya zabtare, sai dai hamdala, kamar yadda kuka ji rahotanni wanda 'yan ƙasa suke bayyana ra'ayinsu akan wannan matakai da shugaban ƙasa ya ɗauka har aka kai ga An cimma gaci wajen samun saukar farashin kayan abinci, wanda wannan al'amari ne dai ma iya cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya yana iya ƙoƙarinsa don ganin al'umma sun fita daga cikin hali na rashin abinci, na rashin cimaka, wanda fatan shugaban ƙasar a wayi gari dukkan wani ɗan jamhuriyar Nijar ya fita daga cikin hali na rashin cimaka, ya tsaya da ƙafarsa, cimaka ya fi ƙarfinta, hatta kai ga an wayi gari ma ana fitar da cimaka ƙasashen ƙetare, kamar yadda a baya ake shigo da cimaka cikin jamhuriyar Nijar. Wannan shine fatan shugaban ƙasa wajen ganin a yanzu haka jamhuriyar Nijar ta fara fitar da wannan cimaka zuwa ƙasashen ƙetare, wanda wannan al'amari ne da 'yan gwagwarmaya da dama su ma sun tofa albarkacin bakinsu cikin shirin namu na filin Tokaji wanda muka gabatar muku a yau ɗinnan. Kamar yadda kuka ji, Alhaji Abubakar Musa Garba tare da Muhammad Ataka sun maganta akan wannan batu na cimaka, tare da godiya ga Allah da kuma godiya ga Birgediya Janar Darme Abdulrahman Tchiani wajen ganin wannan al'amari ya tabbata. Jagora Janar Darme Abdulrahman Tchiani dai sun yaba masa akan wannan al'amari a cikin filin namu na Tokaji, wanda a yau suka kwane filin wajen tabbatar da zaƙulo abubuwa da dama. Masu sauraro, idan ba ku saurari shirinmu na filin Tokaji ba, ku garzaya cikin wannan kafa ta mai albarka ku lalubo filin Tokaji na yau ɗinnan, 14 ga watan 1 shekara ta 2026, domin saurarar abin da ya kunsa, wanda 'yan gwagwarmaya biyu suka tattauna akan batutuwa masu mahimmanci. To, batun ce maka dai muna sake roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya ci gaba da ɗaga jamhuriyar Nijar, ya ci gaba da kare ta da dukkan wani sharri na sharshin cimaka, ya kuma ɗaukaka cimakar jamhuriyar Nijar a wayi gari tana fita ƙetare kamar yadda shugaban ya yi fata. Muna fata Allah ya tabbatar da wannan ƙuduri, ya ci gaba da dafa wannan gwamnati mai albarka ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdulrahman Tchiani. 'Yan ƙasa, sai mu ci gaba da addu'a, 'yan ƙasa, sai mu ci gaba da kama mu wannan gwamnati mai albarka, domin tabbas akwai dubun dubata alkhairai a cikin wannan gwamnati, saɓanin gwamnatocin baya, gwamnatoci na 'yan demokuraɗiyya, gwamnatoci na 'yan kama karya, wanda wannan al'amari ne dai da za mu ce Allah ya ƙara ɗaga wannan darajar ƙasa mai albarka ta Nijar, ya kuma taimaki 'yan Nijar baki ɗaya. Waɗanda suke nan suna shirya maƙarƙashiya da makirci ga wannan gwamnati, Allah ga ka ga su, Allah ka san su. In masu shiryuwa ne, Allah ka shirya su, in ba masu shiryuwa ba ne kuma, Allah ka kawo mana ƙarshen su. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV dangance da batu na cimaka a faɗin jamhuriyar Nijar. Muna jira, muna nan muna sauraro domin jin daga gare ku. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun.